Ta kama ƙawarta da mijinta dumu-dumu a hotel suna sheƙe aya. Ta kama ƙawarta, aminiyarta fa, aminiyarta fa wacce ta zama na babbar ƙawarta a hotel tare da mijinta. Wa iyazu billahi, kai duniya ina za ki da mu? Wato ‘yan uwa, kafin na ba ku labarin abin da yake faruwa da waɗannan mutane, ina so in jawo hankalinmu dangane da wasu abubuwa guda biyu. Da farko ina so in ja hankalinmu dangane da waɗannan abubuwa guda biyu domin ya zama mana darasi a rayuwarmu, domin Bahaushe ya ce idan ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to ka yi ƙoƙarin shafawa naka ruwa. Wato ‘yan uwa, duk wanda ya baka amana ya yarda da kai, to wallahi kai iyayenka duk rintsi duk wuya kar ka sake ka ci amanarsa. Wannan bawan Allahn kuwa ko da Kirista ne, ko da Musulmi ne, kai ko ma wani addini yake, matuƙar ya yarda da kai, kai ya yarda da kai, ya baka yarda, to wallahi kai iyayenka duk rintsi duk wuya kar ka sake a samu matsala ka ci amanarsa. Domin idan ka ci amanarsa, amana za ta ci ka, kai ba sai an je lahira ba, tun a nan gidan duniya wallahi sai amana ta ci ka. Wato wannan matar da kuke gani wacce ba ta da gashi a kanta, wacce take da farfarin kamar gashi a kanta, ita ce matar wannan bawan Allahn wanda kuke gani babu riga a jikinsa, a ɗaure da tawul a jikinsa. Ita kuma waccan da take akan gado, ta ɗan sa abin nan, abin rufe jiki, bargo kenan, ta ɗan rufe jikinta, ita ce aminiyar wannan baiwar Allahn wadda na muku misalin, na misalta muku ita da kanta, wanda kanta ba shi da misali gashi a kanta sosai. Wato suna tare da mijinta lami lafiya bayan sun yi aure, babu wani abu da yake faruwa na saɓani tsakaninsu, babu cin mutunci, babu komai, suna tare da matar shi lami lafiya, tana tare da mijinta lami lafiya. Sai wata rana wannan ƙawar tata ta same ta da ƙorafin cewar ba ta da inda za ta je yanzu saboda yanayin rayuwa. Ka san rayuwa wani lokacin akan samun yanayin juyi, mutum ya shiga wani tsanani da sauransu, duba da iyayenta ba sa raye kuma 'yan uwanta sun guje ta. To da ta zo ta samu wannan 'yar uwar tata ta karanta mata duk wannan halin da take ciki a matsayinta na aminiyarta babba, sai ta ce, "A to ai babu damuwa, ki dawo gidana mana, ki dawo gidana tunda gidana babban gida ne, akwai guri, sai ki zauna a gidana." Saboda yardar da ta yi da ita, ta yarda da ita matuƙa. To daga nan ne fa wannan baiwar Allahn ta kawo ƙawarta gidanta saboda yardar da ke tsakaninsu tare da wannan ƙawar tata. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, lafiya fa suke tare da mijin. Kawai sai ya fara mata abubuwa na rashin mutunci kala-kala. Baya kula ta, baya hira da ita, baya mata dai abubuwa dai wanda ya cancanta a ce mata da miji suna yi. To a kwana a tashi tana dai ta yin haƙuri da shi. Kawai sai fa ya zo ce mata shi fa gaskiya yanzu ya gaji da wannan auren, ba shi da buƙatar zama da ita, don haka kawai ga takarda ya kawo ta sa hannu, kawai shi ya sake ta. Shi ya haƙura da wannan auren, ba zai iya zama da ita ba. Ta ce mai meye dalili, me ta masa ne, wani abu take masa ne wanda baya so ta gyara, ko kuma menene matsalar, menene matsalar? Ya ce mata shi dai kawai ba wani dalili, kawai shi dai haka kawai ya sawwaƙe mata kawai ta saka hannu, kawai shi ya gaji da auren, kawai baya yi. A'a, ta rasa me yake damunta. A taƙaice dai ba ta yarda ta sa wannan hannun ba saboda tana ganin ya kamata ta ƙirƙiri hanyoyin da ya kamata ta shawo kan mijinta su daidaita su samu zaman lafiya. Maybe akwai wani abu da yake faruwa ne wanda bata sani ba. To maybe idan ta bi a hankali a hankali, wannan mijin nata zai iya sanar da ita, a gano bakin zaren, a wa tufkar hanci domin a samu Komai ya dawo daidai da yadda suke. Amma a wannan lokacin fa bata taɓa zargin cewa wannan ƙawar tata da mijin nata ba suna aikata wani abu a bayan idonta, saboda yardar da take tsakaninta da wannan baiwar Allah. To, da ta rasa dai mafita, sai ta samu wani bawan Allah. Da ta samu wani bawan Allah wanda ba na so in kama suna, ta samu wani bawan Allah, sai take karanta masa cewa ta ji labarinsa yana taimako dangane da irin waɗannan abubuwan idan sun faru. So ga ita matsalarta, ga ita matsalarta tsakaninta da mijinta. Ta rasa me yake faruwa. To amma ita abin da take zargi kamar ko ya samu wata ne yake so ya rabu da ita. To in wata ya samu ma, ai bai kamata a ce kai tsaye zai zo ya ce kawai ya gaji da ita ba, zai rabu da ita da sauransu, ba tare da ta mai wani abu ba. Ta ce to, ta ce tana so don Allah ya taya ta gano me ta masa, ko kuma a'a, da wata ya samu ne, ko kuma meye matsalar dai. To shi ne fa wannan bawan Allah da ya taimaka mata, suka yi tracking ɗin shi, suka yi tracing ɗinsa, suka same shi a hotel. Ita fa zuwan da ta yi ma hotel fa, ba su yi tunanin cewar ƙawarta za ta tarar tare da mijinta ba. Ta yi tunanin dai kawai mijinta yana irin kule-kulen nan ne a waje, irin da za ta je ta tadda shi da wata ba ma wacce ta sani ba. To amma abin mamaki, Bahaushe ya ce ana zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa. Suna zuwa suka ƙwanƙwasa, sai ya ce waye? Sai suka mai dabara suka nuna cewa ai masu gyaran ɗaki ne sun zo za su canja mai tile ne na banɗaki. Da ƙyar dai ya samu dai ya buɗe. Bayan ya buɗe sai ya ga matar. Saboda wancan bawan Allah namijin ya yi ƙoƙari ya tura, amma da yake yana da babba ne shi, yana da ɗan jiki, ya kasa tura shi baya ƙofar ta buɗe. Da ya ga matarsa sai yake tambayar ta, "Honey, me yake faruwa? Ya na ga wannan waye? Waye kuke tare da shi? Kuma me ya na ga an kin zo da kyamara ana ɗaukan bidiyo? Me ya faru ne?" Kawai ya rikice, kawai ya ƙi tsayawa ya saurari ma abin da suke so su gaya masa. A'a, aka yi da ƙyar dai aka samu dai aka buɗe ƙofar dai. Da aka buɗe ƙofar ana shiga, sai take tambaye shi, "Kai da wace, kai da waye a cikin ɗakin nan?" Sai ce ba kowa, shi kaɗai ne. "Me yake faruwa? Wannan waye kike tare da shi? Sannan kuma me yasa aka zo da kyamara ake bidiyo? Menene?" Ta ce mai, "Ka kwantar da hankalinka, kai dai da waye a ɗakin nan?" Ya ce shi ba kowa. A'a, ana ƙara shiga ciki, aka ture shi aka shiga ciki, kawai sai aka tarar, ya ta tarar kawai da ƙawarta. Sai ta rasa me yake mata daɗi. Ta ce, "Wance, wance, yanzu don Allah ke ce da mijina a hotel a ɗaki, kuna wannan abubuwan wanda bai dace ba. Yanzu ke fa wannan abin da ya faru fa nake gaya miki cewa bayan Allah nan ya nuna shi kawai ya gaji da zama da ni, kawai mu rabu. Na rasa yadda zan yi, kwana nake ina kuka. Ke fa na samu nake gaya miki matsalolina a matsayinki na babbar ƙawata, na san za ki bani shawara daidai gwargwado. Nake gaya miki ga matsalolina, kike ce min ai na yi haƙuri, ai komai zai kaza, komai zai dawo daidai, kaza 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 kaza. Ashe ke ce kike mu'amala da mijina, mijina yake so ya juya min baya, har ma yake cewa ga takarda in saka hannu, shi ya gaji da zama da ni, rabuwa zai da ni. Wance kin ki baki kyauta min ba. Kar ki manta fa da yadda na kawo ki gidan nan fa. Kina cikin wani hali ne fa, ba danginki sun guje ki, ba ki da gurin zuwa, ba ki da gurin da za ki iya zama ki rayuwa. Ni na ce miki ki dawo gidana ki zauna saboda amincin da ke tsakanina da ke. Amma ya za ki min haka? Ki raba ni da mijina wanda muke tare da shi shekara nawa muna tare da mijin nan nawa, muna tare da shi lafiya." I'm sorry to say, ba su duk da dai ba su faɗi shekarun da suke tare da mijin ba, amma dai alamun sun daɗe. To a taƙaice dai wannan shine abin da yake faruwa, 'yan uwa. Don haka idan wannan ne karin farko na shigo ka wannan channel ɗin nawa mai suna Gidan Ɗan Ligido, to kai mana sharing, kai mana subscribe, domin akwai labarai da ɗumi su. Za mu dinga kawo muku labarai akai-akai dangane da irin cin amana da take faruwa da kuma irin abubuwa da suke faruwa na zamantakewar aure, insha Allahu rabbi. Don haka ku yi mana sharing, ku yi mana like, ku aje mana comment domin wasu su amfana. Na gode.